Bacci. Ta ya bacci ya zama sababi da yake in mutum ya yi shi zai ɓata mishi alwala? Domin bacci na kai ga mutum ya sake iska ko ya yi wani abu wanda yake yana karya alwala cikin abubuwan nan guda biyar da ake cewa suna fita. To wannan baccin shi kuma wa huwa ala arba'ati aqsam, baccin nan shi ma ya kasu kashi huɗu, kowane bacci kuma da hukuncin shi game da alwala. Saboda haka wanda zai ba mu ansa yau shine ya gaya mana nau'i na bacci da kuma shin yana ɓata alwala ko bai ɓatawa. Su guda huɗu ne, na rage mishi aiki na ce su huɗu ne. Yalla a ba wani ba Allah. Ba kowa nan gaba don ka ɓata lokaci. Ba mai ɗaga hannu? Tayyib.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Daga cikin sun kasu kashi huɗu.
Aiwa.
Tawilun qasirun yanqudu al-wudu.
Tawilun.
Qasirun.
A'a, ya za yi haka? A'a.
Tawilun thaqilun yanqudu al-wudu.
Tawilun.
Thaqilun.
Thaqilun yanqudu al-wudu.
Na'am.
Wato
Mai tsayi.
Mai tsayi kuma mai nauyi yana ɓata alwala. Tayyib.
Qasirun thaqilun yanqudu al-wudu.
Qasirun.
Thaqilun.
Thaqilun. Gajere mai nauyi yana ɓata alwala. Aiwa.
Khafifun tawilun khafifun.
Tawilun khafif. Eh.
La yanqudu al-wudu.
Eh? Ba wani, ba wani, ba wani. Ba la yanqudu al-wudu ba, akwai hukuncin shi. Ya rage maka hanya. Ba wannan kai, ba ne, ba kowa yana.
Allah ya ba da wa makaranta 250,000.
Masha Allah. Oh, to. Za ka faɗa ne? Ok, to.
Wanda ya ce mai tsawo mara nauyi shi ma yana karya alwala.
Mai tsawo mara nauyi yana me? A'a. Bai karya alwala. Bai karya alwala, ba wani. Ko shi wanda ya fara yana so ya gyara? A ba shi dama? Ba shi to, ba shi dama. Ya yi ƙoƙari. Yawa. Qasirun khafif. Qasirun Khafif.
khafif. La yanqudu al-wudu.
To, tawilun khafif.
Tawilun khafifun yustahabbu minhu al-wudu.
To, alhamdulillah, ka ce. Ya ci, ya karanta. To, abinda aka yi bayani don wanda suke nesa, daga cikin sabubba da ke kai ga kari shine bacci. Baccin nan kuma iri huɗu ne. Akwai bacci mai nauyi, akwai bacci wanda yake bai da nauyi. To mai nauyin nan, bacci mai nauyi da wanda bai da nauyi. Mai nauyin nan ko da wato dogon bacci ne ko gajere, inda yana da nauyi to yana ɓata alwala. Amma in bacci bai da nauyi to bai ɓata alwala, sai dai in ya ja yana da tsawo, to ana son mustahabbi mutum ya sake alwala. Shi ne hukuncin wannan. To yau za mu tashi. Wannan sura tana karantar da tsarkake Ubangiji subhanahu wata'ala akan a ce ya riƙi ɗa. Kuma kun san mutane wanda suka shahara da cewa Allah ya riƙi ɗa su ne Yahudu da Nasara. Kamar yadda Allah ya kaya muna a suratul Tauba, wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah.
Dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah wa na'ifukun. Wato Yahudu Nasara su ma koyi suke da mutane ka gabanin su wani suna cewa Allah na da ɗa. To wannan sura tana nuna mana kore cewa ba yadda za a yi Allah ya riƙe ɗa don hujjojin da Allah yake bayarwa. A cikinsu yanzu mun zo da Maryam alaihassalam, lokacin da ta zo da Isa alaihissalam tana riƙe da shi, ta zo wurin mutanenta. To suka ce mata, ya ukta Harun, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ke yarwa Harun, Harun ɗin nan mutum ne salihi, ba wancan Harun ba, amma kuma akwai masu tafsirin suka ce eh wancan ake nufi, domin ana iya jingina yan uwantaka zuwa salihai, innamal mu'minuna ikhwatun, kuma daman an bi silsila kuma kakanta ne. Fa asharat ilaihi, da suka ce ya ukta Harun, sai ta yi nuni zuwa ga Isa yana jariri, sai ta nuna shi. Qalu, sai suka ce mata, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan, ya za a yi mu yi magana da wanda yake gashi nan an dunkule shi cikin mahad, duk da abin da ake dunkule yaro na baccin shi yana nan ƙarami, ya za mu yi mu yi magana da shi? To Ibn Abbas ya ce yanzu ne Isa zai fara, amma tafsirin da malam suka bi shine a'a, wannan maganganun nan ma duk Isa da ya mata na ta girgiza kututturen iccen da dabino, cewa Isa alayhi salam ya yi wayannan magana. To me ya ce a nan? Qala inni Abdullahi atani alkitab. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ni bawan Allah ne, kuma Allah ya bani littafi, ai al-injil, waja'alani nabiyyan, kuma ya maida ni, ya sa ni in zama annabi. Waja'alani.
وجعلني مباركا وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Kuma Allah ya sa ni mai albarka duk inda na kasance, ai nifa'an linnas, kullum ina cikin taimakon mutane. Akhbar bima kutiba lahu fil lawhi wal madi bi ma'ana al mustaqbal, abin da yake wai zai faru nan gaba kenan. Wa ausani bis salati, kuma ya Allah ya mun wasiya da in riƙe sallah wa zakka, da in ba da zakka. Amarani bihima, ya umurce ni da wayannan abubuwa biyu, ma dumtu hayyan, matukan ina nan tare da raina. Wato wannan sura in bata warware maka abin da labarin Isa alayhi salam wanda yake duniyan nan babu wani maudu'i wanda ya rikita al'umman bani Adam, ba wai musulmi kaɗai ba, bani Adam sun rikice game da Isa bin Maryam ba ku alaihi salam, babu kuma inda za ka samu warwarewa na wannan rikici da yake game da Isa sai cikin Alkur'ani. Shi ne dama ce muhaiminan alaihi, shi ne yake muhaimin, wato shi ke fassara da kuma shi ne ƙarshen wato hujja akan sauran littattafai. In baka same shi ba a cikin Kur'ani ka yadda, to za ka ci gaba da zama cikin masu ruɗanin nan. Allah ke gaya mana suratul Shura, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka samu saɓanin shi na wani abu, to hukuncin shi yana zuwa ga Allah. Zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ne, domin wani wuri Allah ya ce utuni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ya tafi Ya kuma shirkai, shin da kuke cewa akwai wasu alloli, akwai wanda ke tarayya da Allah a cikin halittun shi na cikin samai da ƙasa? Babu. In kuma akwai, ku zo mun da littafi, o tuno bi kitab min qabli hadha, kafin wannan alqur'ani, ku zo da Taura ko Injil ko Zabur ko suhuf inda Allah aka ce wani yana halitta banda Allah, shine kitab. Aw atharatin min ilmin, ko athara shine kufan ilimi. A cikin mufassirin suka ce kufan ilimin shine isnad, al-isnad al-hadith, ilimin da ake ruwaito shi ta hadisi. Wato ku zo mun da littafin Allah, ko ku zo mun da hadisin da aka ruwaito wani wuri da aka ce kafirai suna da shirki cikin Allah. Saboda haka Qur'anin ne ya ce akwai Qur'ani kuma akwai hadisi. Sai dai mai bambancin su, Allah ya tsare Qur'ani, harafi ɗaya ba ya ƙara mishi, amma hadisai fa sai ce malamai ku je ku tsare. Sai ya fitan muna da malamai, jigajigan malamai tun lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'in da tabi'it tabi'in suka tsare. A farkon al'amari manzon Allah alaihi salatu wassalam tsoron kada a cuɗanya wa'annan riwayoyi hadisai da kuma Qur'ani wanda aka yi wahayi, domin ba a rubuta shi ba zuwa Musa, sai ya hana a rubuta wani abu, amma hadisi ne ce haddithu anni wala haraj, ku ba da labari na amma kada ku mun ƙarya, wa man kazaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Saboda haka Qur'ani ya tabbata, sunna ta tabbata, amma Qur'ani shine saman sunna. In sunna ta rikice muku, to shine ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, sai a koma zuwa ga hukuncin Allah. Game da Isa ibn Maryam, ya ce Allah ya sa shi mai albarka aina ma kuntu, duk inda yake na da albarka. Lokacin da yake a duniya, duk inda yake ga sunan mutane talakawa biye da shi, daga ya warkar da kuturu, ya warkar da makaho, ya warkar da masu cututtuka, yana warkar da mutane bebaye, kowa yana warkarwa. To wannan warkar wannan da yake yi, su masu ruwaya na Bible sai su ce yana cire aljannu mutum ya warke. Wani suka ce ya cire mai aljannu da bebe ne bai iya magana, aljannu su hana shi magana, da ya cire mai sai ya warke. A lokacin sun ɗauka duk wani ciwo aljani ne. Amma Kur'ani da ke littafin ƙarshe ne, kuma Allah ya yi alkawalin zai buɗe ilimi a sarari da cikin jikin mutane. Da ya zo sai ya gaya mana shi Isa alaihi salam yana warkar da makafi, yana warkar da kurame da sauransu, amma bai ce yana fitar da aljannu ba. To wannan dai duka tamhidi ne. Duk inda yake zaka ga mutane fuqara, talakawa biye da shi, suna neman albarkashi, su yana biya musu buƙata. Aina ma kunt, duk inda nike ina da albarka, inda Isa yake. Kuma wa ausani bis salati, in ka salla wa zakka, in ba da zakka, ma dumtu hayyan, matukan ina da rai in fitar da zakka. To yau duniya ta ruɗe. Kirista, Yahudu dai suna shakka, shin sun kashe shi ko ba su kashe shi ba, suna shakka. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a wa ma qataluhu yaqina, suna shakka. Su kuma Kirista suna cewa eh, an kere shi amma ya sake tashi, wannan tashin nan domin ya kankare zunubanmu. Sannan ya yi abu ya ɗauke shi ya sama kamar Ilyas ko Elijah. To musulmi kuma sai muka zama bainal Yahud wa bainal Nasara.
Wayan suka ce Isa alaihi salam, ko duk musulmi sun ce ba a kashe shi ba, kuma ba a kere shi ba, kuma wanda aka kere wani ne wanda ya kama da shi. Wannan labari za ka same shi wurin musulmi. Saboda haka Isa yana nan da rai a mafi yawan masu tafsiri, yadda kuma musulmi suka tafi, kuma bar rafa'ahu Allah ilaihi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Saboda haka yana sama, yana da rai. Hakaman muqsita, lalle ɗan Maryam ya kusa ya sauka a cikin ku, hakaman yana hakimi, muqsitan mai adalci. Fa yaksiru salib, zai karya cross, wa yaqtul al-khinzir, zai kashe khinzir, wa yad'u al-jizya, zai ajiye jizya, wa yafidu al-mal, dukiya ta wadata ko ta wanzu, hatta la yaqbaluhu ahad, har sai wani ba zai karɓa ba. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne an rawaito shi daga Abu Huraira, sahihi muttafaqun alaihi. To sai kuma ga wani hadisi shi ma sahihi irin wannan, muttafaqun alaihi. Me annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Kanat banu isra'ila tasusuhum al-anbiya, su bani Isra'il shugabannin su annabawa ne. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun, in wani annabi ya mutu wani ya fito. Sai ya ce wa innahu la nabiyya ba'di, fa innahu kusani fa babu wani annabi bayana, wasu takunu khulafa fatakthuru, amma bayana za a yi khulafa, za su yi yawa. To in sun yawa, nan halifa nan halifa, shine ce fu bi bai'atil awwal fal awwal, wanda aka fara mubai'a shine za ku yi mada'a, wa atuhum haqqahum, kuma ku ba su haƙƙin su, fa inna Allah sa'iluhum amma star'akum, Allah zai tambaye su abin da aka ba su, wato kiwo naku. Wannan hadisin la nabiyya ba'di sahihi muttafaqun alaihi. Wannan hadisin cewa la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam, hadisi muttafaqun alaihi la gubara fihi. Annabi ya ce ba wani annabi bayana. To in hadisai biyu suka bayyana kaman suna karo, sai a yi ƙoƙarin jam'i, a haɗa biyu in za su haɗu. In ba za su haɗu ba, sai a ce a rinjayar da wane ne ya fi ƙarfi, rinjaya ta wurin sanadi ko rinjaya ta wurin matani, don ana rinjaya ta matan abin maganar kanta. Wannan wurin jamhur, wato mu Malikiya da Abu Hanifa, Shafiya. Amma Abu Hanifa in an samu ta'arud to ɗaya dole za a soke shi. To mu muna yin haka in khabar ne, in labari ne. In ahkam ne, in sha, kamar a ce tashi zauna, sai a ce a yi tarjihi. Masalan wani ya ce tashi, wani kuma ya ce zauna, ko shi ma ce tashi zauna, to wani za ka yi? Sai a yi tarjihi. Amma in ya ce wane ya tashi bai zauna ba, sai ɗayan kuma ya ce wane ya zauna bai tashi ba, kun ga labari ne ko? To wannan nas ake yi, dole a soke ɗaya don bai yiwuwa biyu in a khabar ne. Amma in a insha'i ne to ana yin tarjihi. To wannan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa abubuwa ne na labari da za su faru. Saboda haka ba iya ɗaukan jam'i. To wannan hadith cewa babu annabin da zai zo bayana, wanda suka ce Isa na can sama sun yi amfani da hadisin, sun ce ai annabi ya warware matsala, ya ce hakaman muqsitan, zai zo ne mai hukunci, ba annabi ba zai zo ba. Wannan dalili bai da ƙarfi. Mutumin da ya zama lokacin bani Isra'il su ne shi ne annabi, kuma in ya dawo sai a cire mai annabcin shi, sannan kuma in an cire mai annabcin shi kuma zai yi aikin annabci, shine hukunci. Domin aikin annabci shine su yi hukunci tsakanin mutane. Ta'awilin bai yi ba, dole sai an nemi ta'awili, ko dai zai zo ko dai ba zai zo ba.
Shi Isa ainihu. To in shi Isa alaihi salam ba zai zo ba, ba za mu yi ta'ammuli tadabburin Kur'ani ba, mu bi shi harfi ɗaya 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 ɗaya. In an ce fa, mu ga me sa fa ba wa ba. Shine afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin. In kun yi tadabburin Qur'an, tadabbur mai kyau, sai ku ga Qur'ani ya riga ya warware wannan matsala. Mutane ne kawai suna can suna bankaura su da riwayoyi da ake ruwaito musu. Cikin ayoyin da ake ta'ammuli da su, wannan aya, waj'alani mubarakan aina ma kunt. Isa alayhi salam inda dan ya ce ma dumtu hayyan, inda Isa alayhi salam na da rai, to lalle inda yake kuma mutane na amfanuwa da shi. Yana warkan muna da makafi, yana warkan muna da masu buƙata. Inda yana da rai to yana amfani da mutane. Amma ba wani mutum ya zo zai ce maka Isa ya warkar da ni, ko akwai? Kuma Isa alayhi salam inda yana da rai, Allah ya ce fitar da zakka. In kuma yana sama ne, to dole ya zo ya kawo zakkan na, domin wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Ba za ka ce ai yana sama ba arziki. A'a, ai arzikin ma ina yake? Can sama yake. Da sai mu ga kiristoci da suke bauta mishi sun fi kowa mai arziki. La, ba haka ba ne. Saboda haka ina zakkar da yake bayarwa? Tunda bai ba da zakka kenan shi ma da lalace ta mutu. Saboda haka ashe Malik bin Anas la shakka ya yi tadabburin wayannan ayoyi da wayannan hadisi, ya fitar da hukunci, ya ce mata Isa ibn Maryam wa huwa ibnu 30 nassan. Isa ya mutu yana shekara ɗan shekara 30. Ta ina kuma ya samu? Inda ya samu a suratul Ma'ida, inda Allah ya ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم wa kuntu, kuma na kasance ni alaihim shahidan, mai shaida akan mutane na bani Isra'il, ma dumtu fihim, matukan ina cikinsu, ni zan baka shaidan abin da na faɗa da abin da suka yi. Falamma tawaffaitani kunta anta raqib alaihim, amma Allah lokacin da ka ɗauke raina, Allah kai ne mai kula da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma Allah kana da shaidan komai. Yana ƙara wanke kanshi, bai ce mutane su bauta mishi ba. Wannan malamai duka masu tafsiri sun yi ittifaki a ranar tashin kiyama za a yi wannan muhawara tsakanin Ubangiji Allah subhanahu wata'ala da Isa ɗan Maryam. A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak ma kana li an aqula ma laysa li bihaqq. Bai sani ba. Ayan nan nassi ce ta Qur'ani, ya ce Isa bai san ana kiran shi dan Allah ba, Isa bai san ana kiran shi Allah ba, Isa bai san ana kiran shi ɗayan cikin uku, duk bai sani ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbukum. Abin da ya faɗa kenan. To Qur'ani nan ya yanke hukunci. Ranar tashin kiyama Isa bai san za a bauta mishi ba. To wasu su ce a'a, to ai a cikin Qur'ani akwai aya suratul Zukhruf, wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim. Kuma cewa lalle shi ilmun, wani ilimi ne lis-sa'a, na tashin kiyama. Saboda haka kakka samu ko kwanto biha cewa tashin kiyama na zuwa, wattabi'un, kuma ku annabi yake cewa ku Quraysh ku bi ni, hadha siratul mustaqim, wannan ne hanya madaidaiciya. Waccan ayan falan ma tawaffaitani ba a mata ta'wili, nassi ne qat, bai da ma'ana biyu. Duk mutumin da ka tambaya kowa zai ce shi da ma'anar shi. To.
Wannan aya tana da ta'awili cikin mufassirin, ko da yake mafiyan mufassirin suka ce innahu lil ilmi sa'a, domin sun yi imani Isa zai dawo, sai suka ce wannan dawowan shin nan shine alamar sa'a. Amma Muhammad bin Ishaq cikin manyan malamai ya riga Malik zuwa ma. Wa innahu la ilmun lis-sa'ati ay ma wudi'at ala yadihi min ayat. Shi Isa ilimi ne na sa'a domin abin da Allah ya ɗora a hannayen shi na ayoyi min ihya'il mauta, ya tada matacce, wa ibra'il asqam, warkar da cututtuka. Fa kafa bihi dalilan ala ilmi sa'a, wannan ya ishe ka dalili kasancewa lalle sa'a za ta zo. Innahu la ilmun lisa'a yana da wani ta'awili banda Isa ko? To yanda ka'ida take game da Qur'ani, ba yadda za a yi ka ɗauki aya mai ta'awili ka ɗora ta akan wadda ba ta ta'awili. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu fa'amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu to warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi رب كل علم من عند الله ko
Kullum min indi
min عند
Min indi rabbina.
كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. Abin da yake wani cewa in aya tana da ta'wili ba ka ɗaukanta ka ce wadda ba ta ta'wili sai ka yi ta'wilinta. To duk malaman da suka wuce suka ce Isa zai dawo, Allah ya gafarta musu, iyakan jihadi ijtihadin su sun yi kuma ba su da laifi. Ko kai yau in baka yadda ba, kai kana jira zai zo, baka da laifi, ka jira shi sai ya zo, baka da laifi domin iyakan ilimin ka kenan, kai ta jira. Amma wanda ke so ya tadabbarin Qur'ani ya san haƙiƙanin gaskiya kuma ya san ma'akhidul ulama, sai ka gane bambancin malamai. Ji Malik bin Anas, littafin shi Muwatta a Madina ya rubuta ta. Akwai hadisan nan Ibn Musayyib yana cikin malaman Malik wanda Abu Hurairah ya daga wurin shi, amma Malik ya kisa shi a Muwatta. Kin sa shi a Muwatta ya nuna maka malamin nan Allah ya ba shi kaifin basira na fahimtar nassin Qur'ani da kuma sunnan manzon Allah ya ba shi, bai faɗe ta ba. Kamar yadda Qur'ani Bible cike yake Isa na fitar da aljannu ko, amma Qur'ani da ya zo sai shiru bai ce mana Isa me. Wannan shirun akwai ilimi a ciki, domin littafin ƙarshe ne za mu zo mu gane bacteria, typhoid, E. coli, COVID, za mu gane dukansu, ko da yake aljannu ne su ma don ba a ganin su ko, amma ba irin aljannin can ba mai hankali. To haka lamarin yake. So yanzu kaga wannan matsala ta nuna mana ashe Malik lalle yana cikin rasikhuna fil ilm, wanda Allah ya ba su tabbataccen ilimi. Tunda ka sai yanzu Malik cikin malamai yana da tabbataccen ilimi, to ko a fiqihun nan ka bi fiqihun shi kana so ka tsira. Allah ya ba mu sa'a.
Wa barra.
Wa barran ko?
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Ya ce wa barran bi walidati, haka nan kuma Allah ya sa ni wato mai yin birri, mai kyautatawa zuwa ga uwata, walidati, domin bai da uba. Mansubin mansub ko? Bi ja'alani muqaddaran walau lam yaj'alni jabbaran. Haka nan kuma a kaddara ma Allah bai saka ni wato mai taurin kai, muta'aziman mai girman kai, shaqiyan wanda yake bai da arziki, asiya mai saba ma li rabbihi, mai saba ma Ubangiji. Allah bai sa ni, ya sa ni mai tausayin uwata, mai kyautatawa uwata, kuma bai sa ni mai girman kai ba, kuma bai sa ni shaqiyan, bai sa ni wanda yake bai da arziki ba. Shi yasa Isa alayhi salam duk da girman shi da darajar shi cikin talakawa yake, su ne mabiyan shi, multitudes, duk inda ya je kuma taimaka musu yake, taimaki wannan, taimaki wancan, taimaki wannan, bai kyaman talaka.
Yana hawa jaki.
Ya hau jaki, daman Yahudawa tunda suka ga cewa annabcin cewa Almasihu zai zo, amma alamar shi zai shiga Baitul Maqdis akan jaki. Kusan malamai ne fa Yahudawa suka ce wannan annabin ya zo ba irin Annabi Suleiman ba ne da ala Dawud, ba sarauta zai zo ba. Su kuma sarauta suke so, su kuma duniya suke so. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. In mun kauce ma ai yan kwanaki ne wuta za ta shafe mu. Tunda suka je zai zo kan jaki, suka ce a bari a murguɗa nassi yanda ba zai zama annabi dai da za a yarda da shi ba, domin sun san cewa annabin nan shine annabin Bani Isra'il na ƙarshe, bayan shi mulki zai koma zuwa ga Bani Ismail da annabta. Saboda haka sai da suka yi ƙoƙarin lalle suka ga cewa Annabi Isa ba a gane shi ba lokacin da ya zo, kuma suka nemi a halaka shi, don su ne suka je wurin gwamnonin Romawa suka nemi a halaka shi. To, ci gaba.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
To sai Isa ya ce wassalamu min Allah, haka nan kuma aminci daga Allah, alayya a kaina, yawma wulid, ranar da aka haife ni, wa yawma amut, da kuma ranar da zan mutu. Wanda ya nuna lalle yana da ranar da zai mutu a cikin ranakun nan. Wa yawma ub'ath hayya, da kuma ranar da za a sake tada ni da rai. Yuqalu fihi ko ma taqaddama fi Sayyid Yahya, amma lokacin Sayyid Yahya an zo da nakira ne. Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya, wani irin aminci. To qala Allah ta'ala zalika Isa ibn Maryam.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
To nan magana Isa ta tsaya, sai Allah ya waiwayo zuwa gare mu yana gaya mana zalika Isa ibn Maryam, wancan ne dan Isa dan Maryam. Qaulul haqq, magana gaskiya, allazi fihi tamtarun, wanda yake kuna shakka a cikin shi. Yani bin nasbi wa bi taqdiri qult wal ma'ana al qaulul haqq, wa fi qira'ati bil rafi khabar mubtada muqaddar al ay qawlu ibn Maryam allazi fihi tamtarun, wanda kuke wato min al-mariya, kuke wato samun shakka a cikin shi. Wai shukuna wa humun nasara haythu qalu, me nasara suka ce inna Isa ibn Allah, Isa dan Allah ne. Wala kama yaqulu yahud, ko yanda Yahuda suke cewa inna ibn Yusuf Najjar, a dan Yusuf Najjar ne, ibn ammi Maryam, dan ammin Maryam, allazi kana ma'aha yakhduman al-masjid, suna tare suna kula da masallaci al-Baitul Maqdis, allazi ko amdazi yumnata jabal as-Suhyun, wanda yake dama daga dutse tsibirin wato Sahyun, wani dutse Sahyun, daga shine yanzu la Yahudawan duniya, in kun ji ce Zionist, Zion sunan shi da Turanci, nan ne suke cewa za su tattaru, Yahudawa su tattaru a Sahyun ɗin nan don su kama Baitul Maqdis. Wala yu'lamu min ahli zamanihim ahadun ashaddu ibadatan wa ijtihadan minhuma. A zamanin su ba a san wanda ya fi ibada ba tsakaninta da ita da Yusuf an-Najjar. To kun ga wayannan suka ce Isa dan Allah ne, wayancan kuma suka ce a'a, Isa ba dan Allah ba ne ma, wa iyadu billah, suna cewa ai ga uban shi nan. A nan sai tuna mun da Allah ya ce qaulul haqq, wannan iyakan ita ce magana gaskiya, allazi fihi yamtarun, wanda suke jaye a ciki. A cikin surta Ali Imran kuma ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil wa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin inna hadha lahuwa al-qasasul haqq. Wurin mubahala, abin da ya tuna mu a wannan ƙasa, kun ga yadda ake wasa da Alkur'ani, ake murguɗa ma'anar shi, ake cutan jama'a da shi. An yi wani zamani wani sai ya tashi, domin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatu Sunna ta zo ta koyar da mutane sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam, ta koyar da biɗa, tana wa'azinta da littafin Allah da sunnan manzon Allah da kuma maganganun magabata Salihai. To ta yi bakin ciki, ta yi bakin jini ƙwarai da gaske akan mutane malamai bid'a. Kuma su suke farma masu da'awa, ba dai a far musu ba, domin mai da'awa shi lallashi yake, sai da su a far musu. Nan wani Malam Ali a nan Barnawa shine farkon shahidi na wa'azin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sai wani cikin malaman ɗariƙa ya ce zai yi mubahala a kan giranin wannan aya, ya ɗora Kur'ani a kan shi. Bayan ya yi zage-zage, munanan zage-zage a kan malam da sauran mutane, sai ɗora Kur'ani a kan shi ya yi mubahala cewa in Izala Allah take bautawa kuma ta gaskiya ce, Allah ya me? Allah ya daga-daga da shi, ya raga-raga da shi. Kaga wannan ƙarfin hali?
Ya kai musifa.
Ya jawo kanshi musifa don hasada da ƙiyayya. To ba yi wa Allah irin wannan. Ba yi kwana uku ba ko ya shiga mota, suka shiga mota na irin cakuɗe da kowa da kowa. A'a, eh? Hayar Lokoja, hayar Allah ya halaka shi. Allah ya halaka shi domin wani abu. Izala domin ba yodarar da mutane suke ba, da su ne wannan labarin da kullum kowane azumi da shi za a buɗe.
Ƙwarai kuwa, ya wuce.
Ya, da iyakan gaske kenan, kuma mutanen nan ba sa gane abu. Sannan na biyu, kafin mu ƙare, akwai lokacin da yanzu na ga hoto da Sheikh Nasiru Kabara ya zo nan masallaci, gashi nan an kawo mana hoton shi tare da malam a nan masallaci. Ya zo kuma ya ce, malam, duk abin da kake faɗa gaskiya ne.
Temporary kana gina.
O, wancan ne ko? Ana gyara lokaci, ana gyara wannan. Da ya koma can Kano ya tara jama'an shi ya ce, kun ga ba a bauta wa Allah da fito, ba a bauta wa Allah da tafi. Saboda haka wannan bandirin nan da suke yi su bari. Ina ji na ga Alhaji Sani Mani ko? Yau ya zo? Yau bai zo ba. To kana da kaset ɗin har yanzu? Dan a gabana ka kawo ma malam, malam ya ce zo ka ji. Sheikh Nasiru Kabara yana gaya musu, yake cewa ba a bauta wa Allah da tafi balle a sa ganga. Kuma ya ce na tuba.
In mun koma.
Eh. O kan a gaban ka ne yayi?
Ya yarda duk kiran da malam yake ya yarda gaskiya ne. Abin da yake ya bari, me yi saboda shi ma ya bari.
Ya bari. Kuma ya ce Allahumma fashhad. Allah kuma ka shaida. To amma ya aka me faru? Na ji bayan sati biyu kuma malam da ya ji wannan kasa sai malam ya ce alhamdulillah na ji wannan abun kafin in mutu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da aniya. Ƙwarai da
To ya kamata wannan ƙasar ɗin yanzu tunda dai duk ba sa nan kuma ba wanda za a muzanta don shiryar da mutane su fita daga bid'a, ya kamata a gurza shi kuma ga hanyoyi a watsa shi mutane su ji. Da labarin wannan bawan Allah da ya mubahala, ya kamata a je har a ga wurin da motar mata ta ragargaje duk a ɗauki hoton. Domin mun kai ne mutane jahilai a watif atifa ake amfani ba ilimi ba. A nuna ma domin Allah na shuka ayoyi gashi nan ana gani alama alama domin mutane su dawo daga wannan. Allah shirya da mu. A yi haka insha Allah. Allah ba da iko. To akwai hadisi guda biyu, hadisai guda biyu nake so in karanta muku. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ahmad ya ruwaito shi wa Tabarani, ya ce alhamdulillah kitabullahi wahid. Ina gode Allah cewa littafin Allah ɗaya ne, amma wa fikum al-ahmar wa fikum al-abyad wa fikum al-aswad. Akwai Jajayen mutane, akwai fararen mutane, akwai baƙaƙen mutane. Iqra'u, ku karanta wannan Qur'ani, qabla an yaqra'u aqwamun, ku karanta Qur'ani ku fahimce shi kafin waɗansu mutane su zo suna karanta shi, yuqimuna hurufahu, suna tsaye da haruffan Qur'ani. Abin da ya dame su yanda haruffan makharijul huruf ne ya dame su, ba ma'anin huruf ba. Kama yaqumu saham, kamar yadda an jefa kibiya take miƙewa, la yujawizu taraqiyahum, bai wuce makogoron su. Ya ta'ajjaluna ajrahu, suna gaggawan samu ladan shi, wala ya ta'ajjalunahu, amma ba sa jinkirin Allah ya ba su sakamako. Wato suna sayar da littafin Allah don a ba su duniya ta kusa. Wato za a zo zamani mutane ku ji suna karanta Kur'ani, amma hadafinsu ɗaya ne. Hadafinsu a girmama su, hadafinsu a ba su duniya da wannan Kur'ani. Kuma yanzu in kun lura abin da muke ciki, Abu Huraira kuma ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sayati ala ummati zaman, wani zamani zai zo akan wannan al'umma, yakthuru alqurra, masu karanta Qur'ani za su yawa, wa yaqillu alfuqaha, amma masu fahimtar shi za su yi kaɗan, wa yuqbadu alilm, za a ɗauke ilimi, wa yakthuru alharaj, kuma kashe-kashe zai yawa. Shi yasa kuke ganin bandit, shi yasa kuke ganin Boko Haram da sauransu. Qala ya Rasulullah, wa mal harj? Me harj ɗin nan? Qala alqatlu bainakum, kisa tsakaninku ko musulmi. Thumma yati ba'da zalik, bayan wannan zamanin za a zo da wani zamani, ya qara'ul qur'anu rijalun min ummati, mutane daga al'umman Muhammad suna karanta Qur'ani, la yujawizu taraqiyahum, bai wuce makogoron su. Thumma yati ba'da zalika, to nan ne kuma yanzu dai muna cikin ana karanta Qur'ani bai wuce makogoro, yanzu akwai wani zamani da zai zo ko ma ya fara zuwa. Thumma yati ba'da zalika zaman yujadilu al-munafiqu al-kafiru al-mushriku bimithli ma yaqul. Za zo zamani munafiki, kafiri, mushriki, duk Allah ta mishi ɗaya, yayin kayin jidali da Qur'ani da abin da irin Qur'ani yake faɗa. Mutum da zai zo maka, ba yanzu mun ce Qur'ani ya ce abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, akwai sunna shi ba? Za a zo maka da Qur'ani a ce maka a'a, Qur'ani ne kawai banda sunna. Kaga mai irin faɗan nan, in ma munafiki ne ya san gaskiya ki faɗa, in ma kafir daman bai imani da Qur'ani ba, in ma mushrik, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ɗayan biyu. Ko ne zo ya ce maka, eh, mun yadda da littafin Allah, mun yadda, mun yadda kuma da sunnan manzo Allah, mun yadda, amma ba mu yadda da fiqhu fahimtar na gabata ba. To ai Qur'anin ne ya ce abi fiqhun magabatan, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa yunziru qaumahum. Kuma sun zo sun muna, sai ka ce kun ga kenan Qur'ani yana cikin Qur'ani, sunna tana cikin Qur'ani, fiqhun nan da muke karanta yana cikin me kuma? Yana Qur'ani. To duk wanda ke maka jayayya yana kore ɗaya daga cikin su ɗayan uku, ko dai munafiki ne ya san gaskiya yake munafunci, ko dai kafiri ne, ko mushriki. Allah ya tsirar da mu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A wannan ba yau ne?
A ni ne Bafulatani.
Oh, to, to, to.
Ko ba kwa so muku
Yau ba Fulancin ne. Fulancin ne man bai.
Na ɗauka baya nan ne ai. Da na masa.
A yau ma kaɗan ne, bai da yawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Hurmatu dima, harminki rufki ƴiiƴam, kanjum woni nasiha meɗen hannde. Ya ikhwati, ya onon banndiraaɓe, qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jaza'uhu jahannama." Ko moye wari nuɗɗinɗo, na dow ko kiita wi'i wara mo, hotirde makko jahannama. Khalidan, o duumoto, fiha, nder magge, wa ghadiba Allahu alayhi, ceniiɗo monnani mo, woɗɗini mo, Daga yurmukki makko. Wa la'anahu, o laanimo. Wa a'adda lahu azaban aziman, kuma o taani to makko yangitinki mawki. Wa fi asar, nder wokka haala, qila an Abi Hurairata, in heɓoyi daga Aba Huraira, o wi: man aana fi qatali muslimin, ko moye walliti dow warki nuɗɗinɗo, bi shaɗari kalimatin, e sendere haala, yalqa Allahu yawmal qiyamati makatuban, o hawra e ceniɗo nyande jaango e windi ala jabahatihi, to tiinde makko, ayisum min rahmatillahi, ittuɗo kammude nder yurmugo ceniɗo. Akhrajahu Ibnu Maja. Wa fi sahihaini an Ibnu Abbasin radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam khadaba nnasa, lilaɗo waɗani ummatore uɗuba yawman nahari, nyande julde. Fakala, o wi: ya ayyuhannasu, ya onon ummatore, ya onon aduni, ayi yawmin haza, nde e nde nyalnde? Qalu yawma haram, nyalde in harmini rubki ƴiƴam. Qala, o wi: fa ayi baladin haza, nde gari ndi gonɗen nder mayri in nde gari? Qalu baladul haram, gari ndi in harmini rubki ƴiƴam. Qala, sey o wi: fa ayu shahrun haza, to ndu lewru in nduye lewru gonɗen nder mayru? Qalu shahru haramin, o wi lewru ndu in harmini rubki ƴiƴam. Qala, sey o wi: fa inna dima'akum, ƴiƴam moɗon, wa amwalakum, e malle moɗon, wa aradakum, e neɗɗaku moɗon, aleykum, to moɗon, haramun, ɗum harminama, ka hurmati yawmikum haza, bano no ceniɗo harmini nde nyalnde, fi baladikum haza, nder nde gallure moɗon, fi shahrikum haza, nder ndu lewru moɗon. Fa aadaha miraran, o wayliti ka haala nde ɗuɗɗum. Summa rafa'a ra'sahu, sey o ceɓi hoore makko, fa qala, o wi: Allahumma hal ballagatu, ya ceniɗo, sin mi yottini lilal ngal liloyɗayam? Allahumma hal ballagatu, ya ceniɗo, mi yottini lilal ngal liloyɗayam? Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma: fa wallazi nafsi biyadihi, emi huntoro e on ɗon mo yonki an woni jungo makko, inna haala wasiyatihi, ka haala in haala daga honduko lilaɗo, ila ummatihi, yaago ummatore makko, falyuballigi shahidil ga'ib, fu gonɗo ɗo ho yottinana mo wala ɗum. La tarji'u ba'di kuffaran, to on kotu heferɓe ɓaawo am, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, o fiya dande o waramo, o fe'a o waramo, o fiɗa o waramo. To on co'onohon, to on co'ake nohon, on co'ake heferɓe. Allah laamiɗo rena en e wargo, Allah laamiɗo rena en e wariki. Sey to ceniɗo yaari en jango. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Modibbo.
Malam minti 2. An riga ta malam buɗe maganar nan ta wajen Malam Nasiru Kabara. To, mu buɗe ta maganar Nasiru Kabara nan. Assalamu alaikum ya jama'a. Maganar Nasiru Kabara ɗin nan nake so a ɗan buɗe ta, don wasu ba sa nan aka yi ta ko muka yi ta ko muka je wurin da ake yin ta. To yanzu malam na ƙoƙarin wannan magana ta fito, kowa zai gane inda aka nuna tsakanin Sheikh Nasiru Kabara da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi.
Sultan Bello 200.
Alhamdulillah, duk inda malam yake yana kiran Malam Nasiru Kabara, Malam Nasiru Kabara na kiran Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Ya taso daga Kano ya zo nan, ana gina wannan masallacin lokacin muna da can ginin. To can muke sallah. Can inda muke sallah. Inda muke sallah nan sai shi Malam Nasiru Kabara ya koma can, muna sallah da shi. Za ga yawanci hoton Malam Nasiru Kabara da inda aka yi sallah tare da shi. To a nan ne wannan maganganu ya faɗe su cewa ga darajar Abubakar Muhammad Gumi, ga yadda yake girmama Abubakar Gumi, ga abin da ya fahimta ga Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, cewa duk al'amuran nan sun dawo ga abin da kake kira gare shi, ni ba ni ja.
'Ya'yan ma Nasiru Kabara suna nan, mutanen da ke bin ma Nasiru Kabara suna nan, har muka kwana biyu a nan Kaduna, nan gidan malam, nan suke kwana sama, ba otal ake kai shi ko wani ma Nasiru Kabara. Inda malam yake kwana nan yake kwana, abincin da malam ke ci shi yake ci, ba a raba su. To alhamdulillah, shi lokacin da ya koma gida, sai malam kuma ya yi sha'awar cewa to shi ma yana so mu je Kano mu kai ma Nasiru Kabara ziyara. Ta sai muka tafi da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da Sheikh Ibrahim Arab da ni da kuma wasu Imam Zakariya Wale, na gode Murtala, da ma Zakariya Wale, sai muka tafi Kano. Can ma muka je kwanan mu biyu ne ko uku a Kano, can Gwauron Dutse. To a nan wuna aka yi wannan Sheikh Nasiru Kabara ya nuna lalle lalle shi wannan abubuwan duk da ake yi a aje shi a ci gaba ga bauta ma Qur'ani da hadisi da ijma'un malamai. To duk wanda ke jayayya a nan ya samu hanyar jayayyar, saboda shi bai jayayya da Abubakar Gumi sa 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 wanda yake suna jayayya. To ni kuma ga ni tsaye, ni ke biye da su da Makka da Madina da Egypt da duk inda za su malaman nan, ni ne ladanin su, ni ne yaran su, ni ke so musu abinci. Duk wanda ya ce na bin su to ya zo ga ni, ba mutu ba, ka haini ma in tafi.
Ba ka yi bayanin zuwa gidan gwamnati ba.
A shi kenan, shi kenan, ba komai, ba komai, ba komai.
To alhamdulillah.
A'a, kaka
To kafin addu'a, akwai wani bawan Allah da ya aiko da taimako kamar haka. Ya ce ga zakka don Allah malam a raba shi kamar haka. Zakka ta 700,000, amma ina so ka raba shi kamar haka. Makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi 250,000, na gaya wa malam a bashi. Sai kuma Darussalam, Darussalam can wajen masu musulunta 250,000, 500,000 kenan. Sai kuma kwamitin zakka 200,000, wannan shine 700,000. Sai kuma wannan bawan Allah wanda ɗaya daga cikin membobin kwamitin zakka ya tura mishi, a kwamitin tafsiri ya tura mishi da takardar neman taimako, shi ma ya ce ga kuɗin tafsiri, abin nan, kwamitin tafsiri a bashi 200,000, sannan kuma kwamitin marayu a ba su 100,000. Wannan su ne. Sai kuma bawan Allah da ya kawo ₦1,000 ya ce a sa shi a cikin addu'a, Allah ya biya mana bukatunmu.
Jiya ba.
Tun jiya ne ya kawo, so muna fata Allah ya biya mana bukatunmu.
Amin.
To wannan bayanai duk da aka ji, an yi bayanai ne ba wai don wani abu ba, sai don mutane su fahimci inda aka dosa, kuma magabatanmu manya ga yadda suke da'awarsu, ba sa yin wani abun nan da za yi, suna ƙoƙari ne su fahimtar da mutane addinin su, su gane addinin, a gudu tare a tsira tare. Ba wani wanda ake wa don a ci mishi mutunci ko a walakantar da shi ko a tozarta shi. Ko wannan misalai da malam ya kawo, ai ba wani misali ne wanda yake ɓoye ba, kowa ya gani yadda mutum yake ɗora Ƙur'ani a kan shi, kuma ba shi kaɗai ya fara ba, wani ma ya yi, ɗan gidan wani babban malami, kuma shi ma hakan ta faɗa da shi. Saboda haka duk ko yanzu ma mutum ya zo yi hakan, Allah zai masa. Saboda haka muna fata Allah ya tsare mu, Allah ya kare mana aqidan mu. Sallu ala nabiyil karim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allah, muna roƙonka wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Wannan bawan Allah da aka ɗauke shi, aka ɗauke mishi motarsa, Allah ka dawo masa da mota, Allah ka sa a ganta, Allah ka bayyana ta.
Amin.
Muna roƙon Allah duk wani wanda yake da cikin matsala a cikin wannan wuri, da wanda suke kallon mu da wanda suke sauraron mu, muna fata Allah kuranye musu wa dukkan masifan da ke cikin zukatansu.
Amin.
Allah ya yawalta mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.